Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu mai suna Rayuwarmu, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kama shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Za ku iya samun marubuciyar a dandalinta na marubuta wato Wattpad a kan suna Lubna Sufyan, ko kuma a shafinta na yanar gizo a kan www.lubna.blogspot.com. Mun gode sosai da sosai da kulawarku a gare mu. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Rayuwarmu kashi na ɗaya. Marubuciyar ta fara da cewa, kar kai tunanin abin da baka samu ba, za ka kasance mara wadatar zuciya. Ka yi tunanin abin da ka samu ka zama mai gode ma Allah. Kar ka kalli wanda yake gaba da kai, ba za ka taɓa jin daɗin inda kake tsaye ba. Ka duba wanda yake ƙasa da kai, naka matsayin zai maka daɗi a wannan lokacin. Kar ka duba baiwar wani da ba ka da ita, ka duba wadda ba shi da kalar baiwar da kai kake da ita. Rayuwa za ta zame maka da sauƙi. Allah ya datar da mu, amin summa amin. Ka nutsu don girman Allah, baka san wai gidan nan cike yake da mutane ba? Tayyab ne yake faɗin haka yana kallon Dawud da ya san ƙiris yake ya birkice musu. Numfashi yake ja ta hancin shi yana fitarwa ta baki. Har lokacin idanuwan Tayyab na yawo a fuskar Dawud a tsorace da abin da yake gani. Ba na son ganin shi Tayyab, wa ya faɗa mishi yana da damar yanke min hukunci? Dawud ke faɗi muryar shi a dakushe. Kai Ɗayyab ya ɗaga cikin nuna mishi ya yarda da maganar shi haɗi da faɗin, na sani don girman Allah da matsayin Ummi za ka yi haƙuri a gama bikin nan lafiya. Ummi za. Katse shi Dawud ya yi da faɗin, kar ka faɗa min abin da Ummi za ta so da wanda ba za ta so ba Tayyab. Ka san don ita kaɗai nake zaune a gidan nan. Don ita kaɗai nake shaƙar iska a ƙarƙashin inuwa ɗaya da shi. Yanda yake faɗin kalmar shi ɗin ya sa wani abu matsewa a ƙirjin Tayyab, sai dai ya san furta abin da yake ji ba zai amfanin komai ba, zai ma iya ƙara musu matsaloli ne. Na ji dai yanzu ka wuce ka shirya, ka ga lokaci na ƙurewa. Ƙarfe 4 muka so a fara program ɗin nan fa. Kallon me kake nufi Dawud yake yi wa Tayyab? Da mamaki Tayyab ya ɗora da faɗin, wannan wani irin kallo ne kake min, kamar baka san da maganar ba. Na san da maganar, kai ne kake yi min kamar ba ku amsa ba. Wata 2 fa da suka wuce kenan ba ku bani amsa ta ba. Girgiza ma Dawud kai Tayyab yake. Kar ka ce min da gaske kake nufin maganar ka please. Ba za ka yi mana haka ba. Juya idanun shi kawai Dawud ya yi ya raɓa ta gefen Tayyab yana wucewa da faɗin, zan ɗan kwanta. Buɗe baki Tayyab ya yi da niyyar yin magana, Dawud ya katse shi da faɗin, raina a ɓace yake, kar ka faɗi komai. Mayar da bakin shi ya rufe yana bin Dawud ɗin da kallo har ya bar falon. Sauke numfashi Tayyab ya yi ba don abin da ya yi ɗin ya ba shi mamaki ba, sai da rasa mutum mai kalar halayya irin na Dawud ɗin. Ya ɗauka zai canja tun da bikin nashi ne wannan karan. Ya san me zai yi. In akwai wanda yake jin zai iya lanƙwasa Dawud ya abin da yake so, El Labib ne kawai. Wayar shi ya zaro daga cikin aljihu, key ɗin jiki yake cirewa, ya ji motsi. Da sauri ya ɗago ya sauke idanuwan shi a kan Zulfa, nazarinta yake, idanuwanta duk sun koma ciki, kamar wadda ta yi kwanaki ba ta yi bacci ba.
Ga wani irin haske da ya ga ta ƙara yi, idanuwa suka haɗa, ta yi saurin sauke nata. Lafiyarki kuwa ya buƙata a duburce ta amsa shi da "I'm okay." Yanayin amsar ta kawai ya sake tabbatar mishi da ƙarya take, sai dai ba yanzu ba ne lokacin da ya dace ya matsa mata don jin ko menene ke damunta. Ya na ga baki shirya ba, kun san 4 har da mintuna 30 Zulfa, ya kamata a ce kuna can wallahi. Rintsa idanuwanta ta yi ta buɗe su da alama sai a lokacin ma ta tuna da maganar wani fati. Muryarta babu alamar komai ta ce, "Na san su Mardi na can, kayana ma suna wajenta, bara na kira Asim in ba su tafi ba su sauke ni." Kai kawai Tayyab ya ɗaga mata ya ci gaba da danna wayar shi, bai ma ko kula da ajiyar zuciyar da Zulfa ta sauke ba, kamun ta wuce tana fita daga falon. Yana shiga ɗakin shi ya kwanta, rufe idanuwan shi yayi, wani irin zafi yake ji a ƙirjin shi. Maganganun mutumin da yake kokawar kira da mahaifin shi na mishi yawo. Ko ka so ko kar ka so, ba za ka taɓa sake matsayina a wajenka ba. Idan kana ganin rashin girmama matsayin zai canja shi, ka ci gaba da ƙoƙarin hakan. Janye kan shi ya daga kan filo ɗin yana amfani da shi ya toshe kunnuwan shi. Ko hakan zai sa ya daina jin muryar mutumin cikin kunnen shi. Ya san dawowa gidan nan matsala ne, baya son ganin shi sam, baya son jin muryar shi, baya son yana mishi magana kamar akwai wata alaƙa a tsakaninsu. Shi dai Allah na gani ba zai iya irin haƙurin Ummi ba. Bai san yadda take manta duk abin da mutumin nan ya yi musu ba. Filo ɗin ya janye ya yi jifa da shi yana miƙewa zaune. Kanshi ya saka cikin hannuwan shi, irin matsalar da ake samu kenan da ya haɗa idanu da mutumin nan. In dai bai gan shi ba da yanzu yana cikin nishaɗi abin shi. Yumna ya furta a fili, wayar shi ya shiga duddubawa. In ya ji muryar Yumna zai samu nutsuwa a cikin zuciyar shi. Wayar ya ɗauko ya kunna ta don a kashe ma take. Tana gama lodin namba ɗin Yumna ya kirawo. Wayar ta a kashe take, kamar hakan zuciyarsa take jira. Ya rasa madafa. Gaba ɗaya ya rasa madafa. Ta ɗauke shi ta watsa shi shekaru 15 da suka wuce. Fitar min daga gida munafuka. Kuka take tana riƙe rigar shi, hannu ya saka ya ɓamɓare ta yana hankaɗa ta ta faɗi ƙasa. Ba tare da ya duba tsohon cikin da ke jikinta ba. Wata irin ƙara ta saki haɗi da dafe cikinta tana kiran sunayen Allah duk wanda suka zo bakinta. Zufa ke tsatstsafo mata saboda azaba. Dawud da ke tsaye hannun shi riƙe da sajida da ke wani irin kuka. Ya ajiye ta ya ruga yana kama Ummi, a ruɗe yake faɗin, "Ummi, tashi don Allah, sannu." Alhaji Haruna da ke tsaye babu alamar tausayi ko kaɗan a fuskar shi ya ce, "Ba na son ganin ki, ba na son ganin su suma, wallahi ji nake kamar in yi ihu daga koda inda na ga ko da giftawarku ne a cikin gidan nan, ku fita ku bar min gida. Kallon shi Dawud yake yana riƙe da hannun Ummi da har lokacin salati kawai take. Kamin ya mayar da hankalin shi kan matar da ta shigo rayuwarsu ta tarwatsa komai. Kamar jira take Dawud ɗin ya kalle ta ta ce, "Alhaji na, bana so kana ɗaga muryarka a kan wannan banzar. Yau dai komai ya zo ƙarshe, in ka ce ta tafi ai ba dawowa za ta yi ba." Juyawa ya yi yanda ya mata fara'a za ka rantse da Allah ba shi ba ne ya gama rashin mutunci yanzu. Wallahi kuwa Hajiyata, ba na son ganin ta ko kaɗan. Wani murmushin nasara ta yi tana kallon shi, ya juya da tsana da ƙyamata a muryar shi ya ce, "Na sake ki saki ɗaya. Ki tattara ki bar min gida, ki nemi uban cikin da ke jikinki. Wannan yaran ma da ba ni da tabbas a kansu, ki kwashe su ku yi gaba."
Ƙwanƙwasa ƙofar da Dawud ya ji ana yi ƙarfi ne ya katse mishi tunanin da yake. Hannu ya sa yana fifita fuskar shi saboda yadda iskar ɗakin ya ji ta ƙi wadatar shi. Gashin kansa yake tajewa ya ji hannunsa Atifa kan ƙugun shi, ta kwantar da kanta a bayan shi. Murmushi ya ƙwace mishi, kamo hannunta yayi yana zagayo da ita gaban shi, suka fuskanci juna. Ti ya kira ta can ƙasan maƙoshi kamar yadda yakan yi in yana cikin yanayin ƙaunarta da har mamaki yake bashi. Na ga kana ta sauri, ba tare za mu tafi ba? Girgiza mata kai ya yi, Tayyab ya kira ni, wai don ba za shi ba, kin san halin shi dai. Zan je in ɗauko shi sai in same ki a can. Shagwaɓe fuska ta yi, ba ta son shiga taro ba tare da shi ba, ba ta son nisa da shi ko kaɗan in ba dole ba. Ta fi son shi kusa da ita ko da yaushe. In ba tare muka je ba mutane ba za su bar min kai ba. Murmushi ya yi har dimple ɗin shi suka lotsa. Labib naki ne Ti. Mutane ba kowa suke samu ba sai Mutane ba kowa suke samu ba sai almaska, kuma mun yi ƙoƙarin making abin da mutane kaɗan. Duk da ta ji daɗin maganar shi bai hana ta faɗin, na sani duk inda kake ba a iya rage yawan mutane, ka kula da kanka don Allah. Sumbatar dai ya mata a kunci kafin ya tsuguna ya sumbaci cikinta. Ki kula min da ku da kuma ɗana don za mu taho mu ma. Kai ta ɗaga mishi alamar ta fahimta kafin wani irin sanyin murya ta ce mishi, na kasa yarda mu ne a wannan matsayin Labib. Na kasa yarda farin cikin nan mai ɗorewa ne. Ɗan yatsa ya sa ya rufe mata leɓɓanta, idanuwan shi cikin nata da wani irin yanayi yake faɗin, Ba na so Ti, ba na son kina irin waɗannan maganganu, mai zai hana farin cikin mu ɗorewa? Ta rasa dalilin da ya sa hawaye cika mata idanuwa. Wani abu take ji a zuciyarta da ta rasa inda za ta ajiye shi. Ba ta san me fassara hakan ba. Ta kasa yadda cewa zunubansu sun gama wankewa. Muntsini ta ji a kuncinta. Muryar shi a dake ya ce, ba na so Ti, ba na son tunanin nan, ki yarda da ni mana. Hannun shi da ke kuncinta ta kama tana dumtsewa cikin nata. Ba daga yarda da kai matsalar take ba. Da ban yarda da kai ba yanzu babu ajiyarka a cikina, ka san haka. Ta amsa shi tana tabbatar da ya karanci gaskiyar maganganunta. To menene matsalar? Ya tambaya da gajiya a muryar shi. Ya ɗauka irin wannan maganar ta gama giftawa a zamansu. Murmushi ta mishi da ya san bai kai zuciyarta ba. Mu bar maganar nan kar ta ɓata mana mood ɗinmu. Yau ranar Dawud ce ba za ba tamu ba. Duk da ba hakan ya so ba ya san gaskiya ta faɗa mishi. Sumbatar ta yi haɗi da tallabar fuskar ta cikin hannayen shi. Yana son tabbatar mata komai zai daidaita. Kafin ya sake ta ya ɗauki hat ɗin shi da ke ajiye kan gadon ya saka saman kanshi. Kallon shi Atifa take yi ya mata kyau sosai. Suspenders ne jikin shi, wando baƙi sai riga ja, sun matuƙar amsar jikin shi. Kayan sun maka kyau da ya ɗaga mata kira kawai. Kayan ne suka yi min kyau ko ni na yi wa kayan kyau? Tsayawa ta yi jim tana matsa baki alamar tunani take. Ganin ya nufo ta ya sa ta ruga da gudu tana nufar ƙofa. Ti ki bi min yaro a hankali, oh my God, wai yaushe za ki girma ne? Ai ko sauraron shi ba ta yi ba ta buɗe ɗakin tana dariya ta fice. Girgiza kai ya yi da murmushi a fuskar shi har ya ɗaura Rolex ɗin shi ya fita. 406 ya ɗauka ga baki ɗaya glass ɗin jikin tint ne, don ya san babu wanda zai ce shi ne a ƙaramar mota. Duk inda Atifa ta sani rikici za su yi. Hakan kawai ya sa murmushin da ke fuskar shi ya faɗaɗa. Ya gaji da yawo da securities, yau shi kaɗai yake son ya fita abin shi.
Tunda ya fakin cikin gidansu yake jin hayaniyar mutane, ya lumshe idanun shi ya buɗe su. Hat ɗin shi ya sake ja yana rufe ƙasar rabin fuskar shi. Ya taka zuwa cikin gidan yana jin idanuwan mutane na yawo a kan shi. Ba baƙon abu ba ne hakan, amma ya kasa sabawa. Bai kalli kowa ba, asali ma idanuwan shi kafa suke a ƙasa inda yake saka ƙafafuwan shi kawai yake kallo. Har ya ƙarasa fat ɗin su Dawud, kanshi a tsaye ya shiga ba tare da ya yi sallama ba. Isasshe, ai na san sai kai ɗin, babu sallama balle gaida mutane. Hular shi ya tura baya ya kalli Biba da ke magana. Ya tsani matar nan kamar yadda ya san ta tsane shi. Tafiya ya ci gaba da yi kamar bata mai magana ba. Mai baƙin hali kawai. Juyowa ya, matar nan na da wata baiwa ɗaya ta iya zuwa wuyan mutane kai tsaye. Abokin tayi take nema, shi kuma ba shi da lokacin biye mata. Lungun da zai kai shi ɓangaren Dawud ya bi, bai damu da ya ƙwanƙwasa ba sai da ya tura ya ji shi a kulle. Sannan ya ƙwanƙwasa ya kai sau biyar shiru, ya san yana cikin ɗakin. Don haka ya sake ƙwanƙwasawa da ƙarfi wannan karan. Ganin ana murɗa handle ɗin ƙofar ya sa shi sauke hannun shi. Buɗewa Dawud ya yi, fuskar shi cike da masifa. Ganin ‘yan Labib ɗin ne ya sa shi jan wani numfashi yana saukewa. Kasa ƙarasawa ya yi har ya fara faɗan sunansa saboda ƙanshi da ke kanshi da ke wani irin sarawa. Jiri ya ji yana ɗibar shi ya dafa ƙofar ɗakin. Da sauri ‘yan Labib ya kama hannun shi. Jan shi ya suka ƙarasa cikin ɗakin ya zaunar da shi kan gadon. Lafiyarka kuwa? Girgiza mishi kai Dawud ya yi sai da ya ɗan ɗauki mintuna kamar ya iya cewa, ba na son ganin su El Bana domin ba na son jin muryarsu. Matsala za a samu idan ina ganin su. Cikin taushin murya El Labib ya ce, kalle ni nan. Ba musu ya ɗago ya kalli El ɗin. Ya muka yi da kai, alƙawarin me ka ɗaukar mun? Ya sake yatsuna fuska Dawud ya yi, babu walwala a fuskar shi ya ce, ina iya ƙoƙarina ina gaishe da shi, ba shi da damar shigar min rayuwa ne kawai, saboda me zai zaɓar min inda zan zauna? Na ce ina buƙata? Ka rufe min baki a wajen nan. Yaushe za ka gane ba za ka iya canja abin da ƙaddara ta rubuta maka ba? Ka taɓa ganin an sake uba? Ƙasa-ƙasa Dawud ya ce za a fara a kaina. A kufule El Labib ya ce magana kai? Girgiza kai Dawud ya yi ya ce good, ka tashi ka shirya mu tafi, lokaci na ƙurewa. Ƙafafuwan shi Dawud ya ja kan gadon yana gyara zama. Ba na ce muku ni ba na son yin komai banda ɗaurin aure ba, na faɗa wa Tayyib ba zan je ba. Miƙewa El Labib ya yi yana ƙarasawa wajen wardrobe ɗin ɗakin. Ya buɗe yana duba ma Dawud ɗin kaya haɗi da faɗin, ba tambayar ka na yi ba ko ba za ka je ba ko kuma za ka je. Ca na ka shirya mu tafi, akwai bambanci ai ko? Duba kayan ya ci gaba da yi, babu komai sai baƙaƙen wanduna da fararen riguna ƙal da su. Rintsa idanuwan shi ‘yan Labib ya yi ya buɗe su. Muryar shi cikin kufula ya juyo ya kalli Dawud. Wai ba ka da wani kaya sai baƙi da fari? Kau da kai gefe ya yi ya amsa da na tsani wasu kalar idan ba waɗannan ba. El kam ya gaji. Har yau Dawud baya gajiya da bashi mamaki. Ko ma menene ka tashi ka shirya mu tafi. Za ka iya sassauta skull ɗin da ke fuskarka tunda ya samu wajen zama. Wannan fa fatin bikinka ne don Allah don. Miƙewa ya yi yana jin yadda har lokacin kanshi ke sarawa. Ya san El sarai za su iya kai dare a wajen nan yana maimaita magana ɗaya. In ba shiryawa ya yi ba suka tafi ba zai sama mishi lafiya ba. Ciwon kama zai ƙara mishi. Can bayan kanshi ya adana zai ja ma Tayyab kunne. Kar ya sake mishi irin wannan, ya san shi ya haɗo shi da El ɗin.
Domin ya zo ya takura mishi. Kuka sosai Zulfa take yi, jikinta babu inda baya kyarma. Da ƙyar Nabila ta iya kama ta ta shigar da ita mota, sannan ta zagaya ta shiga turo motar. Ita kanta babu nutsuwa a tattare da ita, ta nemi hawayen ma don ta samu sauƙi ta rasa. Kanta ta jingina jikin gaban motar, sai da ta tabbata ta samu nutsuwar magana ta fahimta da Zulfa, sannan ta ɗago. Hannu ta kai ta dafa ƙafar Zulfa da ta ɗago fuskar ta jike da hawaye. Na shiga uku na, ya zan yi? Ta ina zan fara kallon yaya da magana nan? Nabi mutuwa kawai nake son yi. Wallahi gara na ga ranar mutuwata da in kalli fuskar yaya da maganar nan. Ta ƙarasa zuciyarta na mata kamar za ta tarwatse. Hannu Nabila ta sa tana goge ma Zulfa fuskarta. Ki daina faɗin haka, Zulfa. Don Allah ki bari mu yi abin da na faɗa miki kawai shi ne mafita. Sauri Zulfa ke girgiza kai alamar ba ta yarda ba, laifuka za su yi yawa na bi. Ringin ɗin wayar Zulfa ya katse mata maganarta. Hannu ta sa cikin jakarta ya zaro wayar ta duba, Tayyab ne yake kira. Kallon Nabila ta yi, idanuwanta na sake cikowa da hawaye. Tayyab ne, na shiga uku na, ya zan yi ni kam? Ki nutsu ki ce mishi muna hanya, gidanmu kika biyo muka taho tare. Hannu Zulfa ta saka ta goge hawayen da ke fuskarta, tana jin wani yanayi, wani hawayen na sake zubowa. Zuciyarta na wani irin dokawa, gani take tana ɗaga wayar Tayyab zai gane halin da take ciki. To uwa, a nan za mu dakata da wannan labari mai suna Rayuwarmu, wanda marubuciya Lubna Sufiyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Da fatan za ku ji daɗin wannan labarin da muka fara kawo muku. Bisalam, sai mun haɗu a labari na gaba. Mu sha ruwa lafiya.